Kuɗin
Allah hore min kenan.
To nawa Allah ya hore?
Da kai mu baki ne.
₦10 saura kuɗinka. Kai za ku ba ni ₦10.
Gidan mai gari.
Eh, ₦10.
A ina ne gidan mai gari?
Ba gidan gari ba, ₦10 kuɗin motarka za ka bayar.
Ka san na da kama ne, nuna masa za ka yi da hannu.
Kai Kuɗi.
Kuma dai baki ne ma dai mu.
Eh.
Ina gajiya.
₦10. Malam ka.
Ya aka yi?
Ga wanda ya hana ni kuɗin mota ta.
To kai, ya za ka shigo motar mutane haka kawai? Ba za ka ba da kuɗi ba tare kuɗi ba.
Mangoro in na sha shi ciki na ciwo yake yi.
Mangoro. Na ta mutane nake tambayar ka da ka shigo da kai da matarka da kayanka baka biya ba.
Gidan mai gari.
Wani mai gari kuma? Mota wannan da ka shigo.
Kai ina ruwanka?
Ke baki ishe ni ba, ba da ke nake ba.
Ina ruwanka?
Ni ne kake duba kake ce ma ba ni da hankali. Ni ne ban da hankali ni. Ni. To ba wanda ya fi ka rashin kunya da rashin hankali. In ban datsatsa maka mari ba.
Kai, kai. Me yake faruwa ne wai?
Ba da gajiya, lafiya lau. Ina gajiya? Mun shekara lafiya? To madalla. Lafiya alhamdulillah.
Ya uwar gida?
Yo kawai mun sauka daga mota shi wannan din.
Me ya faru? Menene?
Lafiya, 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 lafiya.
Alhaji.
Menene?
Alhaji. Ji. Ga yaron nan. Shi ne ya ɗauko wannan bawan Allah da matar shi da wannan kaya ka
Ya a hankali da Allah.
Da ya shigo motar nan bai ba bawan Allah nan kuɗi ba, kuma wannan shi ne ke karɓar kuɗin nan.
Kuɗin motar?
Kuɗi na ₦10 ne.
Ha kawai.
₦10 ake ta wannan.
Malam, a ɗauko mutane ba a san kansu ba. Yanzu garin nan wajen.
Ba wani abu?
Ba wani abu. Daman sauran.
Na gode, na gode. Allah ji kan iyaye, Allah ji kan iyaye. Allah gafarta masu. Allah saka zale.
In dai wannan abin dan Allah aka yi, ai ba haka ake yin saboda Allah ba da Annabi.
Kai dai kai tafiyar ka.
A'a, abin da ke da akwai Alhaji. Mutane irin A'a, ina da magana Alhaji ka saura.
Kai ba ka rabo da rikici. Baƙi ne fa suka.
To ai ina da magana da zan gaya maka.
To me magana?
Wato kurin ka ɗauki kuɗi baka kyauta ba Alhaji.
Saboda
mutumin nan baka san shi ba. Baka san daga inda ya fito ba. Kurin mutum haka kawai ɗan iska ne ba kurin da ganin mutum. To ai mutumin kirki ma ba zai yi irin wannan abin da kai ba. Gara ka dama ma jama'a hura al'umma Annabi mu sha mu ƙoshi.
Ni na gaji. Na gaji.
Shi taraki gari ba wanda baka sani.
Yunwa nake ji.
Ki gina ci ni ban ci ba, ni ma ban ci ba fa.
To muna ta yawo, muna ta yawo, muna ta zaga gari haka.
Allah zai ba mu masauki ne. Ki haƙuri. Mu yi gaba. Zo mu tafi.
Ya haƙuri ko? Ya za ka ga kawai su ga kayan aike ka kama ka ɗauka.
Wannan hula. Salame?
Na'am.
Ka min ruwa nan da Allah. Wannan zafi kai. Wannan zafin ai kai ana zafi Salame. Yawwa Salame, kai Allah miki albarka, kai ana zafi. Kai Allah miki albarka. Ai shi yasa kika ji ake cewa aljannar mace tana gun mijinta. Kin ga zaman nan da muke da ke? Ai alhamdulillah. Shi yasa aka ce mace ta bi mijinta sau da kafa. Domin zaman aure ba abin wasa ba ne. Amma wasu matan sai su ɗauki mazajensu kamar almajiran gidansu. To ina amfanin wannan? Yanzu ke da kike yi, ai kin ga abu ne mai kyau. Gida kin share shi tsaf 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 tsaf, duk wanda ya zo ki karɓe shi hannu biyu. Ka zo a same ki tsaf gashi kin shirya. To me ne yafi wannan? Ai alhamdulillah, ki ci gaba da haka. Allah miki albarka, ki ji Salame. Kuma abin da zan gaya miki.
To.
Abin duniya ba komai ba ne, a nan za a bar shi.
A nan za aka samu, a nan za a bar shi.
Kin ga duk abin da mutum zai bayar shine zai tara a kiyama. Abin da za mu ci da abin da za mu sa a jikinmu shine na nan.
Kwarai.
Saboda haka nake gaya miki, maƙauta duk a zauna da su lafiya.
Kwarai da gaske.
Shine ribar duniya. A lahira ma abin da mutuwa ma kai shaidar maƙautanka ake rubutawa.
Kwarai, ita ce shaida.
To saboda haka mu zauna da lafiya da ke karɓar jama'a lafiyan na haka za mu.
Allah. Na ji da kyau.
Duk mutumin da yake da arziki in ba da jama'a za ka ci kuɗi ne?
Ina.
Akwai abin da kuɗi ba zai ma ba, jama'a su za su yi maka.
Hakika.
To saboda haka ki riƙe wannan yadda kike karɓar kowa hannu biyu, to Allah ki ci gaba da haka.
To shi kenan.
Sai mu gama lafiya.
Hakika.
Duk inda kuma 'ya'yanmu muka san inda wata ran 'ya'yanmu za su je?
Ina.
Ko don mun arziki kenan mu 'ya'yanmu sun arziki.
Ina.
Ai ba zai ba.
Kwarai da gaske.
To ni yanzu zan tashi zan fita zan je abin nan.
To.
Eh. To wannan ruwan ai sai a ɗauke shi don karya abin nan. Yau a mai da shi. Kiran da. To Allah ya sa. Allah ya sa.
Alali. Yanzu kamar ba kai ba a garin nan a ce ƙofar gidanka shi aka bari da wannan shara. Kana kallo za ka fito daga gida ka tsallake amma shara ce a ƙofar gidanka.
Ni ka sa ni ma na tashi zaune. Na ji abin da kace. Wato ga ƙwallon mangwaro ga sauran shara bumbuna tattare ba. To yanzu yara da suka zo suna shan ƙwallon mangwaron nan sai in kore su in ce su tafi nasu waje bayan sun zo ƙwar gida sun zo cin arziki. Ai ba
Sun sha sun gama ai a share.
To a share ni lokacin aiki ya min yawa.
Malali. Annazafatu min al-imani fa haka manzo Allah ya faɗa.
To hadisi ka kawo min kenan?
To ba zan kawo maka hadisi ba.
A to na
Wannan shine maganar gaskiya.
Gaskiya ne.
Ai tsafta a kowane lokaci aka sha mangwaro. Aka yi yar yara suka yar. Kamata ya da kanka ka sa yaranka su share gurin nan. Kaf ga kwatami ga wani damin shara can ga ƙwallayen mangwaro ga ganyen bishiya.
Malam Ali, magana gaskiya yake gaya maka. In ban da ƙasar nan ta riga ta zama abin da ta zama, ya za a yi a ce ba za ka tattara sharan nan ka riƙa kwashewa ba? Ita kanta fa tsafta tana da amfani a gare mu. In lokacin da malaman tsafta suke da tsanani ne, kai ka iya barin wannan ƙwallon mangwaron da shara da kwatami kwatarka ta cika baka gyara ba?
Tsada. Dan yanzu akalla ba a ƙasar ba a kasuwa ka je siyan takin zamani ya kai naira 200 da wani abu.
Sannunku.
Ga damuna ta Yawa sannu.
Sannunku. Yawa.
Uwar gida ina ga Allah da iko yake. Ka gani ita gashi sun wuce shi kansa can a sunkuye dunkum dunkum. Ka ga matarsa inda ta durƙusa nan ta yi mana sallama. To wannan me yake damunsa ne? Ko ma ba mutum wannan baki ne ma.
To kaga dai yanda al'amarin Ubangiji yake, kaga ita matar ita ce mai wayayyen kai ta yi wa mutane sallama, shi ice koma wani irin mutum ne.
Gashi nan dai. Haka Malali. Ai ina da uzuri wallahi, na yi tunanin wani zan yi bako a gida.
Sai mun so mu hira ta yi daɗi.
A tashi lafiya. A tashi lafiya.
To sai mun haɗu. Sai mun sake haɗuwa ko? Ni ba mamakin matan da fa nake.
Eh to ai ka san al'amarin Ubangiji haka yake. Zaka ga wani namijin ina ansa sunan namiji ne dai kawai. Amma sai ka ga matar yanzu in ka duba gashi shine a gaba zungun zungun ya kafa hula sai ka ce wani irin sabon maroƙin nan ko kuma irin mai kora, ka san masu kora ba sa so su riƙa fitar da kansa. Yanzu haka ma kora ce da shi, shine dalili kaga ya tafi zungui zungui, amma kaga ita da ike Allah ya ba ta wayayyen kai da nutsuwa da zama cikin jama'a. To ka san gwamnatin ƙasar nan ta yi ƙoƙari wajen wayar da kan mata, to shine dalilin da yasa yawancin mata yanzu kansu yake wayewa. Wallahi
ka saboda Allah. To ka san ki kuwa?
Malam Magaji.
A'a, malam barka da fitowa.
Yawwa, kana nan ka san tsiyar mata.
Sai yanzu.
Wato wani lokacin su daɗaɗa ma, wani lokacin su muna nama. Ji abincin nan tuntuni. Amma fa inda suka kyautata ba ga an faɗe shi da yaji.
Lalle ka
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Bala. Amma fa ka iya noma.
Ka zama ɗan gatan hajja.
Haba malam. Kamar ta samu uku ne?
Barka da rana.
Yanka uku.
Ya na ji kana sababi ne haka.
Ai wato ɓatar ran da suka yi. Kai abin ma ba a cewa komai. Abinci? A ce ba za a dafa wa mutum abinci ba da safe.
Ya samu ma haƙuri da. Kaga a wajena ma ba a yi ba. Na ce su yi abincin ba su yi ba.
Ba a yi ba.
Ba a yi ba.
Gaba ɗaya.
Allah ya kyauta. Sai mu ci wannan ɗan haƙura. Bismillah.
Kai an yi ma wannan kana cewa kaza kaza. Ni na ce su yi sun ƙi.
To. Kai ka cika tsafta. Mu ko daga ɗiban taki muka tashi kan dai muna jin yunwa ɗiban abinci muke. Wannan kuma fa. Wa ya jefo shi?
Da fito.